A bana ba wanda za su gaza, kowace university aka ba na bana ba za ta gaza 4 biliyan ba.
Abin da za a bata.
Eh, aka ba su, amma ba su takardun za su kawo aikin da za su yi da 4 biliyan din wanda zai dace da tsarin da aka taho da shi na yadda za a yi boosting, bunƙasa yawan ɗalibai masu koyon aikin likita, masu koyon aikin nurse, masu koyon aikin pharmacy, masu zuwa laboratory, ga su nan dai.
An ba su. Kuna bibiya in kun ba da kuɗin wannan aiki?
Akwai monitoring da evaluation wanda yake dole sai sun je sun gani.
To, muna tare da tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, kuma shugaban hukumar gudanarwa na hukumar da ke ba manyan makarantun gaba da sakandare tallafin karatu da kuma kayayyakin aiki dai da sauransu. Your Excellency, bayan ka bar gwamnan jihar Katsina tsawon shekaru 8 kana shugabanci, gashi yanzu kana a wannan hukuma matsayin kana shugaban gudanarwar ta. Za mu so mu ji ya aiki ya kasance an bar gwamna kuma an zo wannan hukuma.
To, alhamdulillah, akalla wannan bai da wato matsaloli ko kuma in ce pressure kamar yadda aikin gwamna yake. Domin na farko dai wannan ba aiki ne na zuwa kullum ba. Aiki ne wanda yake jagorancin tarurruka da doka ta tanada yawan wa'anda za a yi a shekara. Amma kuma a matsayina na shugaban wannan hukuma wanda ya sha bamban da sauran hukumomin gwamnati shine akwai abubuwa da yawa wanda za a yi na yau da kullum, dole sai an zo an samu amincewa ta sannan a je a gudanar da su. So shine babban bambancin shi da sauran
hukumomi.
Hukumomi. So kuma duka kuɗaɗen da aka tara wanda za a yi wa'annan ayyuka da su suna ƙarƙashin tsaro na hukuman ita amintattu na wannan hukuma ta TETFund. Wato ita hukuma ce ta gwamnati wacce ta sha bamban da kuma irin kamfanonin gwamnati yadda suke tafiyar da al'amuransu.
Kusan ka bayyana kusan wannan aikin kamar ya fi wancan sauƙi tunda ka ce kullum ba sai an je ba tunda
A ƙwarai da gaske, ai ba ma a haɗa maganar sauƙi tunda in kana gwamna ba ka da lokacin kanka. Sannan kuma kowane lokaci ana iya tada kai ko kana bacci. Sannan inda muka fito, wato kamar jihar Katsina da sauran jihohi da suke fama da matsalar tsaro. Da ka tashi ka yi sallah asuba dole ka duba wayarka ka ga ko an aiko maka da saƙo. Kuma kana hitowa da safe kafin ma ka karya masu aikin tsaro za su zo su ce maka ko wuri kaza an yi kaza, sun samu an kaza an kaza. Sannan kuma ga matsaloli na al'umma na yau da kullum wanda yake dole ne ka saurare su kuma abin da za ka iya yi ka yi. So ba ma a haɗawa a matsayin wato pressure ta aiki ba wanda za ka ba ma mahaɗa ko alama.
To, yanzu ita wannan hukuma da kake jagoranta, menene gundarin aikinta?
To, ita dai wannan hukuma an kafa ta a bisa wani wato ƙa'ida ta cire haraji na ilimi ga wa'ansu kamfanoni da wa'ansu ayyuka. Har yanzu abin doka ta tanada kafin sabuwar doka ta fara aiki a January shine a cire kashi 3% a tattara.
Na sauran hukumomin gwamnati kenan?
A'a, kamfanoni.
Ok, kamfanoni.
Kamfanoni da kuma domin an tsara wa'anda za su biya.
Kamfanoni kamar irin su bankuna da abubuwa da yawa suna nan wa'anda za su biya. Shekarar da ta gabata ita ce shekarar da aka fi samun kuɗaɗe mafa wanda suka fi yawa. Ina jin an samu kimanin tiriliyan guda da miliyan biliyan 650 da wasu ɗaruruwa.
Shekarar 2024?
Wanda ya ƙare. A kan wannan ne aka yi kasafin kashe kuɗin ayyukan da za a yi, wato na bana. Abin da dokar ta tanada, kashi 50 na wannan kuɗi za a ba makarantun gwamnatin tarayya, tun daga abin da ake cewa wato makarantar horar da malamai, wato College of Education, zuwa universities, ga baki ɗaya na gwamnatin tarayya za a ba su.
Da polytechnic.
Da polytechnic ga baki ɗaya za a ba su, inda na gwamnatin tarayya ne. Sannan na jiha, kowace jiha za a ɗauki jami'a guda ɗaya, za a ɗauki polytechnic guda ɗaya, za a ɗauki College of Education guda ɗaya a kowace jiha a kowace shekara. To wannan da in aka tattara za a ba su kashi 50, sai wani ya kasance su abin da za a ba su zai kai biliyan 500 da wajen 56 wanda aka ba su. Saboda kayan a basun, wajibi ne a cire kuɗin da ake ba hukumar tafiyar da ɗalibai, wato bashin nan da ake magana na scholarship, wanda yake a bana abin da aka cira ya kai biliyan 225, da kuma wasu 'yan ƙanana ƙananan abubuwa wanda suka tattara suka ɗauki kashi 50 bisa ɗari. Sannan abin da ya rage kashi 50 ɗin, kashi 5 an bar shi ne a gudanar da tahiyar da ainihin sakatariyar ta TETFund da zonal offices ɗinsu wanda suka yi a zone ɗin nan guda shida. Sannan kashi 4 za a ba hukuma ansa haraji, wato FIRS
ta ƙasa.
Aikinsu ne, saboda haka za a ba su ladan aikin tattara kuɗin. Sannan kashi 1 za a mai da shi gwamnatin tarayya a matsayin abin da ake cewa budget surplus. So abin da ya rage kashi 40 bisa ɗari, ko kuma ka ce kimanin kamar biliyan 460 da wani abu, to shi ne za a yi abin da ake cewa wato special intervention, wato intervention na musamman, wanda kuma za a yi shi a kowace jiha. Sannan kuma za a yi zonal intervention, wanda shi kuma za a yi shi a zone ɗin nan guda shida.
Shiyoyi.
Sannan shi kuma in high impact intervention, wanda shi ma za a yi shi a shiyoyi a makarantun da aka zaɓa. To amma bana saboda likitoci da nurses da pharmacists da laboratory technologists da komai da suke hita, sai gwamnatin tarayya ta ce high impact ɗin nan gabaki ɗayan shi za a ɗauka a kai shi kan medical sciences, saboda ana son a yi doubling over time ainihin number of doctors, nurses, pharmacists, scientists, everything about medical sciences. Sannan kuma ta ce za ta gina simulation centers. Da in an tashi kowa likitoci sai dai a je a samo ko gawar da aka yi haɗari ko gawa wa'anda aka kashe armed robbers ko to. Amma yanzu technology ya zo, za a samu wannan ta roba ta technology mai jini, Da har gwada zafin yanka da komai. Duk duniya yanzu wanda suka ci gaba nan ake koya yara komi da komi masu medical sciences.
To yanzu, Your Excellency, kawo yanzu waɗanne irin ayyuka ne za a cewa kun gudanar?
Wa'ansu nake gaya maka, wa'annan kuɗaɗen da nake gaya maka an hidda su ne ayyukan da mu muka fara gudanarwa a bana wa'anda ake yi. Na taɓa wa'ansu ba za a iya gama su bana ba, za su haɗa habbaɗi, amma dai kuɗin tunda su TETFund ba wai cewa za a baka ana jiran kuɗi ba ne, a'a, kuɗin na banki. Sai da aka tara kaza aka ce to ga yadda za a kashe kaza ɗin. Ya sha bamban da kasafin kuɗi wanda ake yi a ministries, ko na jiha ne ko na local government ne ko na federal, tunda za su jira sai an yi release, sai an yi menene, sai an kai cash bakin anda. A shi wannan kuɗin suna banki, in an yi aikin za a biya.
To kaman ɓangaren rashin tsaro, musamman jihohin Arewa, waɗanne abubuwa kuke na taimakawa makarantun nan?
To yanzu akwai sabon wato intervention line da aka fitar don a taimakawa jami'o'i da polytechnics a kan security, wanda an yi tanajin akalla kuɗi zai kai 24-25 billion wanda za a fara gwaji. Bayan wannan ma akwai maganar lantarki, tunda ba su iya biya, shi ma an hito da shi, za a ba da kuɗi ga ainihin bayan wanda gwamnatin tarayya take yi. Makarantun da suke buƙatar sola za a yi, wanda za su yi gas kamar can kudu, to za a taimaka musu su yi wannan. Kuma ba ƙananan kuɗaɗe ne aka hidda ba. Nan kana iya ganin cewa ga kuɗaɗen da aka hidda, cewa yanzu kamar wannan is about 70 billion za a kashe wajen supporting institutions kan batun Yawwa, kan batun energy.
Hasken kenan.
Sannan kuma irin ayyukan da suka zama an sun faɗo cikin wannan matsala, saboda ai lokacin da aka fara wasu ayyuka bara ko bara wancan, wannan exchange rate ba haka take ba, farashin energy na mai ba haka yake ba. So saboda an su projects din sun samu matsala, to an sa kuɗi a bana wannan duk wannan project din masu matsala za mu sa kuɗaɗe domin a tabbatar da cewa a ƙarshen al'amarin da babu wani abandon project, babu project ɗin da aka bari wanda ba a gama ba.
To kamar yanzu su waɗannan makarantu na manyan makarantun gaba da sakandare, duk irin waɗannan abubuwan da kuke yi, shin akan diba buƙatar makaranta ne abin da take so, ko ita makaranta ke nuna buƙata?
Akwai hanya biyu. Na farko dai ai akwai kuɗin da za a baka, za a ce makaranta kaza bana allocation naku biliyan kaza ne ko miliyan 100 kaza ne, ku je ga areas ɗin da ake intervene, ku zo ku kawo mana cewa ga abin da za ku yi da kuɗin. Ka gane ko? To saboda kai da kake wurin, ai kai ka fi sanin abin da ya same ka. To sannan sauran ayyuka kuma wanda ba cikin wannan suke ba, dama makarantu suna rubutowa cewa suna buƙatar special intervention akan area kaza, akan area kaza. To su kuma za mu tattara, tunda makarantun duk Najeriya ne, a zaɓi wa'anda aka sun fi cancanta a raba kuɗin. Amma in an tashi raba, kowace jiha za a kai, kuma kowane zone za a kai. Wato rabon kowace jiha za ta samu. Sai dai ka ce ko makarantar kaza ba ta samu makarantar kaza, amma dai za a kai jiha.
A dai jihar.
Zone ɗin kuma za a kai. Kamar wannan medical ɗin, kowane zone an ɗauki universities guda biyu da guda uku, biyu na gwamnatin tarayya, ɗaya ta gwamnatin jiha. Shi yasa jiha kuwa aka ɗauki Umaru Yar'adua University
Tana daga cikin wanda za ta amfana kenan.
Cikin wannan medical abin nan. Ka gani, wanda yake a bana ba wanda za su gaza, kowace university aka ba na bana ba za ta gaza 4 billion ba.
Abin da za a bata.
Eh, aka ba su, amma ba su takardun za su kawo aikin da za su yi da 4 billion din, wanda zai dace da tsarin da aka taho da shi na yadda za a yi boosting, bunƙasa yawan ɗalibai masu koyon aikin likita, masu koyon aikin nurse, masu koyon aikin pharmacy, masu zuwa laboratory, ga su nan dai.
An ba su. Kuna bibiya in kun ba da kuɗin wannan aiki?
Akwai monitoring da evaluation wanda yake dole sai sun je sun gani. In fact, ba aikin da za a ba ba sai da consultant ba. Dole sai an selecting consultant. Sannan apart from consultant kuma akwai department wanda yake su suke ainihin monitoring and evaluation. Duk abin da ka kawo sai sun je sai sun gani. Ba report ɗin consultant, su ma sai sun je sun gani, domin sai sun certifying sannan za a tura Central Bank ta saki kuɗin.
Ya maganar ba da bashi ga ɗalibai wanda gwamnatin Najeriya ta bullo da shi a ƙarƙashin wannan hukuma?
To wannan gwamnatin tarayya ta kafa agency wadda aikinta ne ta ba da wannan kuɗi. Mu ba abin da ya dame mu, mu abin da kuɗin da aka tara.
Amma kuɗin ai daga gare ku ƙila suke fitowa ko?
Eh, kuɗin da aka tara, kamar in ce maka biliyan 225 aka sa za a ba da bana. To an ba wannan hukuma, ita take da nata tsarin yadda za ta ba wannan kuɗi, ba ruwan TETFund da shi.
To abin da ya shafi tallafin kuma karatu ga ɗalibai wanda ake fiddawa ƙasashen waje fa?
Ai kowace makaranta ana bata training fund, kuɗin training, ka gane? Amma federal government bana, saboda cost of dollar, an suspending, an dakatar. Ba cewa aka yi an kashe ba, an dakatar da magana kai mutane ƙasashen waje. Sai dai mutane su nemi makarantu da suke nan cikin Najeriya su je, sai inda in akwai inda ba inda ake irin wannan karatu a Najeriya kuma karatun ya zama tilas. In baka misali, kamar University of Aviation Technology.
Jami'ar koyon tuƙin jirgin sama kenan.
To in za ka yi training wani at level ɗin doctorate level ko at master level, idan baka da wannan facility din a Najeriya. To kaga irin wa'annan misali, in ba kamar irin wannan ba wanda ba yadda za ka yi kuma akwai buƙata, because ko ba yadda za ka yi, in ba buƙata ba buƙata. Ba wai wani abu ne, ana yin abin da yake ana buƙatar shi ne, ba abin da ake sha'awa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.